Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Karkaɗa Kunnuwan Ku Sha Labari. Shirin da ya saba bibiyar wasu al'amura da suka shafi al'umma kai tsaye. A cikin shirin namu na wannan rana, muna nan ɗauke da rahoton nan na a ina gizo yake yin saƙar ne. A yayin da aka kai 'yan ƙwadago bango har suka yi wa gwamnatin tarayya yaji.
Na gaya maka daman kar a kai ƙungiyar ƙwadago jikin bango.
Da alama yajin aikin da ya ɗauki sabon salo ya fara fusata yawancin 'yan Najeriya.
A taƙaice ni bana wani farin ciki kuma bana goyon bayan wannan yajin aikin. Matsala kansu ne da kuma ma'aikata, su kuma waɗanda ba su aiki ba su mutu.
Ko yaya 'yan ƙwadagon suka ji da ikirarin ministan shari'a na ƙasar nan cewar akwai yiwuwar a ɗaure 'yan ƙwadagon tsawon watanni 6 a gidan yari tunda sun karya dokar tafiya yajin aikin? Akwai ƙarin bayani. Ana can ana ci gaba da bincike don gano waɗanda suka yi wa wani matashi yankan rago a Gezawa.
Sai da safe har rana ba a ga ya fito ba, sai wan nasa sai ya tsallaka, sai ya je ya buɗe ɗaki, sai ya tarar da shi malala a cikin jini a kwance.
Tirƙashi. Wasu daga cikin 'yan karota a jihar Kano sun koka akan yawan rigingimu da suke fuskanta tsakaninsu da matansu akan aikin na karota.
A yanzu haka ne da zan fito daga gidana, matata sai da muka yi cacar baki.
Ko ina dalili? Suna na Tukur S Tukur wanda zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci, ku dakace mu. To kam kai tsaye bara mu buɗe labulen shirin namu da yajin aikin gama gari da 'yan ƙwadago suka fara a Najeriya.
Solidarity forever. Than the feeble strength of one, but the union makes us strong. Solidarity forever.
Duk da ƙoƙarin da gwamnatin tarayya ta yi na rarrashin 'yan ƙwadagon tare da neman yin bikon su tun kafin su daka yajin da ya yi sanadiyar tsayar da al'amura cak a Najeriya, kuma cikin masu rarrashin 'yan ƙwadagon na baya-bayan nan har da shugabannin majalisun dokokin ƙasar nan, amma hakan duka bai yi wani tasiri ba har sai da abin da ya faru ya faru, wato 'yan ƙwadagon suka yi fushi kuma suka yi yaji. A yayin tafiya yajin aikin da alamu suka nuna cewa ya fusata gwamnatin tarayya da sauran masu faɗa aji, har ma suke bayyana yajin aikin a matsayin haramtacce wanda kuma ya saba ƙa'ida. Su kuwa 'yan kwadagon a yanzu haka ma godiya suke yi ga Allah Maɗaukakin Sarki a bisa haɗin kan da 'yan Najeriya suka basu, musamman ma ma'aikata, kamar yadda Kwamarat Ali Manir Matawalle, ɗaya daga cikin dattawan 'yan kwadago a arewacin Najeriya kuma tsohon shugaban ƙungiyar, ya bayyana hakan.
Sulaiman Tukur, yajin aiki dai alhamdulillah ina tafiya daidai, kuma daman yajin aiki ya kamar tashin jirgin ƙasa ne. Za a ga za a fara ne, jirgin ƙasa yana tafiya a hankali a hankali, kuma daga baya sai ya fita a guje. To haka yajin aiki yake, amma from all indication abin da duk muke gani shine wannan yajin aikin an yi nasara mata da gaske, domin dukkan mashigogi ta ƙasar nan a rufe suke, ma'ana tashoshin jiragen sama babu, asibitoci suna rufe, amma samu manyan malaman jami'o'i duk sun shigo cikin yajin aikin nan. So babu abin da za mu ce, makarantu kuma suna garkami.
'Yan awanni kafin 'yan kwadagon su yi wa gwamnatin tarayya yaji dai, an jiyo ministan shari'a na ƙasa Prince Lateef Fagbemi SAN yana Allah wadarai da matakin da 'yan kwadagon suka ɗauka tare da bayyana yajin aikin a matsayin haramtacce wanda kuma ya saba ƙa'ida. Inda ya ce kafin su yi yajin sun manta cewa hakan ya saba da sashe na 41 ɗaya cikin baka da sashe na 42 ɗaya cikin baka na kundin dokokin ayyukan kwadago a ƙasar nan da aka yi wa kwaskwarima a shekarar 2004, inda dokar ƙarara ta ce dole ne sai 'yan kwadagon sun sanar da magabatansu cewa za su yi fishi ko kuma su yi yajin aiki kwanaki 15 kafin ɗaukar wannan mataki, inda ministan ya ce 'yan kwadagon ba su yi haka ba, a don haka hukuncinsu shine a ɗaure su tsawon watanni 6 a gidan gyaran hali. To ko yaya 'yan kwadagon suka ji da wannan magana ta ministan?
Ai gwamnatin tarayya ce ta fara kare doka. Ita ce aka ce duk bayan shekara 4 akwai buƙatar sai ka yi ribiyun ɗin albashi na ma'aikata. Kuma kada a wuce ran 30 ga wata na Mai ba a cimma wannan yarjejeniya ba. Yau mun shiga cikin watan Jun ma ba ta yi wannan abun ba. Kaga ita hukuncin ai ya kamata daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. So ya kamata a ce ita gwamnatin tarayya ta fara hukunta kanta kafin ta nemi wani wanda bai yi ba. Kuma ai su sun so ne kullum gwamnati tana son ka bata irin wannan ultimatum din dan ta sami da daddare ta je ta wuce cinikin wani injunction ta kawo ma ta ce an dakatar da kai daga yin yajin aikin ko wani abu makamancin wannan. To yanzu kaga duk ba ba su wannan damar ba, shi yasa suke ta waɗannan sambatu din.
Babban abin da ya ja hankali a wannan yaji da 'yan kwadagon suka yi shine kashe wutar lantarki da aka yi da rufe filayen jiragen sama da kuma rufe hanyar ɗauko man fetur a sassan Najeriya. Kuma dama a baya 'yan kwadagon sun yi gargaɗin cewa kada fa a riga kallon allura ƙanƙanuwa ƙarfe ce, wato kada a kai su bango, amma wane tudu wane gangare sai da aka yi sanadiyar kai su bangon.
Kai da bakin ka ce an ɗauke wutar lantarki a ƙasa. To kaga alamar nasara ce wannan na yajin aikin da ake. Na gaya maka daman kar a kai ƙungiyar ƙwadago jikin bango har ta tibire ta yi abin da ake cewa total strike. A baya mun yi wannan maganar da kai. Yanzu kaga saura kaɗan a ma'aikatan kwana-kwana za su shigo yajin wannan aikin. Ina gaya ma. Kaga haɗari ne in aka fara irin waɗannan. Ba wata barazana da muke fuskanta a yanzu, amma mun tabbatar da cewa shi ɗan ƙungiyar ƙwadago kullum a shirye yake. Ba lalle ne inda ya kwana jiya ya kwana a nan ba, ba kuma lalle ne inda ya tashi yau da rana ya sake tashi da yamma a wannan wajen ba.
Ko ta wace hanya yajin aikin ya shafi rayuwar talakawan Najeriya a yanzu? Wannan tambayar Shamsu Kwandila Mascom ya miƙa wajen wasu daga cikin 'yan ƙasa da ya haɗu da su a kan hanya.
Gaskiya ya shafe mu ta fuskar yanayin tattalin arzikin mu da yanayin abubuwan hada-hadan mu, yadda muke kaiwa da kawowa da yanayin yadda muke da gwamnati. Ni ma ƙaramin ma'aikaci ne a wajen harkar gwamnati. Kaga yadda komai ya tashi yanzu, yadda kaya ya riga ya masarufi ya riga ya ɗaga ya kofi abuna. Shi kansa shugaban ƙasa ya yi alkawari ya kasa cikawa. Gwamnatocin dai duk gashi na abubuwan dai kana gani dai kai ka san an shiga cikin wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eto ya shafe ni wajen zirga-zirga ta da kuma wayansu abubuwa da zan iya nema a wajen mutane watakila. A taƙaice ni bana wani farin ciki kuma bana goyon bayan wannan yajin aikin.
Baka ganin kaman su ƙungiyar ƙwadago suna neman su samo wa ma'aikata 'yancin kansu domin a ƙara musu albashi?
Eh, masala kansu ne da kuma ma'aikata, su kuma waɗanda ba su aiki ba su mutu? Eh, masala kansu ne suke nema. Amma sauran mutane ba kuma duk wani abin da suke nema ba wai wani abu zai jawo ba bayan ya ƙara inflation a gari. Tunda duk lokacin da aka ce maka an ƙara albashi, inflation ne zai ƙaru ba wani abu ba.
Sunana Muktar Gyaɗi-Gyaɗi. Ni dai zan iya cewa bai shafe ni ba, saboda ba wani abu nawa da ya tsaya. Na farko, in 'yan wuta ne suka tafi yajin aiki, ina da sola. In 'yan reka ne, ina da rijiya. So 'ya'yana private suke, kuma akwai waɗanda suka buɗe suke koyarwa. Saboda haka ni aikin hannu nake, ba aikin gwamnati ba. Kuma a ɓangaren aikin hannuna bai tsaya ba. Don haka ni yajin aiki bai shafe ni ba.
To amma misali ai kana ta'ammali da banki, su ma fa banki sun tafi yajin aikin.
Yanzu wanne kuɗi ake da shi da za a kai banki? Ai kuɗinka yana jikinka. In ma kuɗin ya kama dole sai ka yi amfani da shi, sai ka je POS.
Gain our freedom when we learn that the Union makes us strong. Solidarity forever. Solidarity forever. For the Union makes us strong.
To Allah ya daidaita tsakani, amin. Kuma dama harshe da haƙori ma akan saɓa. Idan muka ja akalar shirin namu zuwa hukumar Karota a jihar Kano, wasu daga cikin jami'an hukumar ne suka koka a bisa yadda suke fuskantar tsangwama da kuma ƙananan maganganu, a wani lokacin ma har da rikice-rikice tsakanin su da iyalansu saboda aikin na Karota, inda 'yan Karota suka ce hakan tana faruwa ne saboda rashin samun kuɗaɗensu na albashi a wata-wata. Ko yaya aka yi aka haihu a ragaya? 'Yan Karotan dai sun yi wannan ƙorafi ne yayin da 'yan ƙwadago a Najeriya suka yi wa gwamnatin tarayya yaji akan ƙarin albashi su kuma. Ga Shamsu Kwandila Mascom ɗauke da cigaban rahoton.
Wasu daga cikin ma'aikatan Karotan sun rugo da gudu hannuwansu a ka kan cewa watanni 4 babu albashi, inda suka ce zargin da ake musu na cewa ba sa zuwa aiki abun ba haka yake ba.
Mu jami'ai ne daga gidan hukumar Karota. Ƙorafi ne yake tafe da mu zuwa wannan gidan rediyo mai albarka domin taken kuma a farin cikin al'umma.
Watan mu 4 ba mu samu albashi ba. An sauke mu ba gaira ba dalili sakamakon an ce wai ba ma zuwa aiki. Kuma an ba mu kuyari mun amsa.
Sun ƙara da cewa suna yin kwanaki ba a ɗora koda tukunya a gidajensu. Hakan ta sa suke kira da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kanawa, da ya dube su da idon basira ya sa a biya su haƙoƙinsu.
Da a taimaka mana a biya mu haƙoƙinmu na wata 4 hukumar mu ta Karota. A yanzu haka ne zan fito daga gidana, matata sai da muka yi cacar baki saboda ba da abin da zan bata na cefane. Da haka muka rabu na dai a ƙarshe na fito na tafi na bar mata gidan. Dan sai na koma ma zan yi tunanin ya za a yi mu sasanta.
Nabilisi Abubakar Kofar Na'isa shine jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Karota. Mun tattauna da shi, ga kuma abin da yake cewa.
Magana ce ta alaƙa da rashin zuwa aiki, kamar yadda ake ta fama da su, wasu daga cikinsu ba sa son zuwa aiki. Hakan ta sa muka yi bakin ƙoƙarin gwargwadon ƙoƙarinmu gurin ganin mun sanar da kowane shugaba waɗanda suke ƙarƙashin ikonsa ya tabbatar kowa yana zuwa, wanda baya zuwa aiki a tabbata an bi matakan da ya kamata a hukunta shi kamar yadda dokar tsarin aiki ta bayar na cewar dole ne mutum ya fito aiki. Wanda ba zai zo aiki ba to ba laifi ba ne don gwamnati ba ta bashi albashi ba. To waɗanda aka dakatar da albashin nasu ana ta ƙoƙarin yadda za a yi a tantance su. An tantance wasu daga cikinsu, wasu sun fara jin albashi. Waɗanda ba a tantance ba ne shine har kawo zuwa yanzu suke korafi cewa wata kaza ba su samu albashi ba. To amma daga ɓangaren hukumar Karota da abin da ya kamata mu na ɓangaren mu mun yi, kuma mun tura insha Allahu nan ba da daɗewa ba duk waɗanda aka tantance, wanda aka tabbatar ba su da laifi, za a da musu da albashinsu. Waɗanda kuma aka tabbatar suna da laifi, to tunda mutum ba zai zo aiki ba, dama ba zai sa ransa zai samu albashi ba.
To kowa dai aka ji yayi kuwa, ba shakka gudunmawa yake nema. Shamsu Muhammad Kundila, ku karkaɗa kunnuwanku.
Bara kuma mu ci tuwon jiya da miyar yau.
Nigeria, we hail thee, our own dear native land. Though tribe and tongue may differ.
Wannan shine tsohon taken Najeriya da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce shi za a riga rerawa a ƙasar nan, wanda turawan mulkin mallaka suka ƙirƙiro, kuma tsohon shugaban Najeriya a zamanin mulkin soja Olusegun Aremu Obasanjo ya dakatar da amfani da shi tun a shekarar 1978, inda ya ba da umarni a koma ci gaba da amfani da waɗanda su Sardauna suka amince da shi, wanda kuma aka ƙirƙiro shi shekara ɗaya kafin samun 'yancin kan Najeriya, wato a shekara ta 1959. Sai dai har yanzu rahotanni na cewa wasu daga cikin 'yan ƙasa sun kasa koyar tsohon taken na Najeriya da aka dawo da shi, sannan wasu kuma suna ci gaba da suka kan bambance-bambancen da ke tsakanin wanda aka dakatar da kuma wanda aka dawo da shi a yanzu. Ga wani ɗan ƙasa na gari kuma mai kishin Najeriya da ya ce akwai lam'a a cikin wannan take da aka dawo da shi a yanzun, amma rashin sani wai baƙo ya sha ruwan wanka. Shugabannin Najeriya da 'yan siyasa ba su ma gane ba, yana mai cewa wannan take ba Najeriya yake koɗawa ba, ƙasar Ingila yake koɗawa.
Taken Najeriya tsoho da aka dawo da shi, in ka duba tsarin da aka yi shi da sauransu, to tsari ne, abu ne mai kyau, domin alkawarin da aka yi a cikinsa ya fi na wanda aka soke na yanzu na daɗin. To amma matsala ɗaya ce, wajen da aka saka "to serve sovereign motherland", to a nan matsala take a cikin taken. In dai ku haka ne, to ya kamata a ce mahukunta sun cire wannan, sun ɗora fatherland a gurin, tunda a wannan dalili yana cikin dalilan da ya sa gwamnatin soja ta wannan lokacin ta cire shi wannan taken aka ƙirƙiri wannan. Idan aka ce sovereign motherland, kaga ma'ana tun a lokacin da muka samu 'yancin kai, kaga Ingila motherland ce har yanzu. To da muka samu 'yancin kai, kamata ya a ce wannan tsari an fita daga kansa, mun zo mun ƙirƙiri namu. Sai aka zo aka ce an dawo da shi. Duk abin da aka ce "to serve our sovereign motherland", kaga ni a fahimta ta ana nufin kamar Ingila kenan.
A ganawarsa da Salisu Usainu Usman, ɗan kishin ƙasar, Malam Aminu Suleiman Lion ya ba da shawara da a dawo da taken da Sardauna ya amince da shi, wanda aka dakatar a yanzu saboda kalamai na nuna kishin ƙasa da kuma yi wa ƙasa addu'a a cikin wancan take da aka daina amfani da shi ɗin.
Bai kamata a saka wannan ko saburin ɗin ya fita ko kuma Motherland ɗin ta fita.
Me illar Motherland ɗin da kake magana ne?
Yanzu dai kaga kamfen ake ta internationally, duk duniya, ma'ana a yi 50-50 da mata, maza da mata, a 50-50 suna kamfen haka. A 1900 a shekara ta 2007 Malala Yousafzai ta zo Najeriya lokacin Goodluck Ebele Jonathan. Humanitarian campaign take, tana yin campaign ne akan ɗan adam, kuma ɗan adam ɗin akan mata. A canja taken nan da sauran, saboda kamar ana ganin in aka ci gaba da yinsa kamar biyayya ake wa Ingila, bayan kuma mu mun samu 'yancin gashin kai ba 'yancin kai ba.
To Hausawa da na cewa duk wanda ya so musaya na sai raina. Yanzu kuma ga Aminu Ahmad Lash ɗauke da saƙonnin muryoyi da kuke aikowa a cikin shirin naku na karkaɗa kunnuwan ku sha labari.
To saƙon namu na murya na wannan lokaci na fatan alkhairi ko kuma na ƙarin bayani akan rahotannin da suka gabata. A cikin shirin na karkaɗa kunnuwa ya fara ne da.
Na ji wani sabon labari, wai an canza taken Najeriya. Domin sai da ma sunan ƙasa a canza shi gabaki ɗaya. Allah ya kyauta. Saƙo daga Umar Shan.
Wannan cin amana da yawa take, kana makoci ka dinga gayyato mutane daga wani gurin suna zuwa suna yi wa makotan ka sata, kuma bayan an yi sata ka fito kuma a yi jaje da kai. Ya kamata a wannan makoci da Allah ya tona mu asiri hukunci mai tsauri. Sako daga Salisu Dan Tukusi garan Gamawa.
Allah sarki baba, kin faɗi gaskiya, yanzu Saudiya sai wani da wani, Allah ya rufe asiri. Sako daga Zulaihat Usman Darmanawa.
Rahama, barkanku da warhaka, da fatan an yi lafiya. Mai magana da yaba harka Badawa Intifa. Rahoton da ya ji hankali na shine rahoton wanda baya manta wannan abubuwan da aka yi tun daga lokacin da aka haife shi ko kuma ya girma. Da fatan Allah ya ƙaro basira, Rahama Rediyo.
Wata shari'a sai a lahira. A ce a kama mai laifi har mahaifiyarshi ta yi ikirarin tana da yadda za ta yi ta fito da shi, kuma ta fito da shi. Gaskiya a bibiyi wannan al'amarin, bai dace ba. Sako daga Maman Nihal Hoto.
Mai magana Nasiru Muhammad Taimako Kurna Makera. Mu ma al'ummar Dan Disha ƙarshen kwalta titin Maina nan muna buƙatar shi. Inda muna ta kama hankalin mu tashi yake wallahi, saboda hanyar ta lalace. Ya kamata gwamnati ta waiwaye mu a yi mana aikin da gaske.
Ina yi muku fatan alkhairi. Ni dai labarin da ya fi jan hankali na na wannan masu auren da suka ce wai sun yi aure, ita kuma yarinya ta dawo ta ce da wasa take. To gaskiya aure ai ya fi gaban haka. To sako daga Halima Kabir na yi.
Mai magana Rabi mai jarida Ƙofar Wambai. Kuma duk labarai sun ji hankali na, musamman ma rahoton dawo da taken Najeriya tsohon kenan za a ci gaba da amfani da shi. To muna fata Allah ya sa darajar Najeriya ta dawo irin wancan shekarun da suka wuce, daidai da taken Najeriya na daɗin.
Ni rahoton da ya ji hankali na shine rahoton da wannan yaro mai ɗauke-ɗauke da aka kama shi, kuma mahaifiyarsa ta ce za a fito da shi. To mu dama abin da ke cutar mu fa kenan a Najeriya. In dai kana da uwa a gindin murhu, to fa kenan komai zaka aikata ba komai ba. Sako daga Yusuf Ashir Muhammad Agadasawa.
Filin mu karkaɗa kunnuwa, ina muku fatan alkhairi. Masu ba da taimako kuma Allah ya saka musu da alkhairi, ya biya su da gidan aljanna. Ni ce Mama Nur daga unguwar Tudun Wada.
Sunana Alkasim Ishaq Dukku daga nan unguwar Taro na babban layin tsakiyar gari. Rahoton sanin asali shine ya ji hankali na.
Bawan Allah mai gayyato ɓarayi daga ƙasar Nijar safarwa maƙotan shi, a gaskiya baka kyauta ba. Muna fatan hukuma za ta hukunta shi daidai da laifin shi. Allah ya shirya mana zuri'a. Sako daga Auwal Bishai Ikara, jihar Kaduna.
Nuhu Fifa mai abin mamaki, sannu da ƙoƙari. Saƙo daga Mamman Hausawa.
Lambar turo saƙon murya ita ce 07011831573. Muna godiya.
Idan muka leƙa garin Garawa da ke ƙaramar hukumar Gezawa, a can kuma ana ci gaba da bincike ne don gano waɗanda suka yi wa wani matashi Ali Muhammad yankan rago kuma ya rasa ransa bayan ya tashi daga kantinsa na sayar da kayayyakin amfanin yau da kullum. A yanzu haka dai waɗanda ake zargi da wannan ta'asa sun cika wandunansu da iska, a yayin da jami'an tsaro kuma suke farautar su. Mai unguwar yankin na Garawa a Gezawa, Malam Ibrahim Muhammad, ya yi ƙarin bayani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Allah ba taɓa jin sun yi sa'in sa da wani ba. Ban tana ce ai a kafa aya ga yana aka ga yana aka. Wallahi lafiya lafiya ita tashi ya tafi gida kuma wannan abu ya faru.
Wani matashi mai suna Sadiq Ibrahim, wanda kuma shi abokin hulɗar kasuwanci ne na ƙud da ƙud Ga marigayi Ali da aka yi wa kisan gillar, ya faɗi ganin ƙarshe da ya yi masa da ma maganar da ta shiga tsakaninsu ta ƙarshen.
Shi Ali abokina ne na kasuwanci, ni ina shagon banɗaki na wanki da guga, kuma shi ma yana sayar da shago. Kisan gilla aka masa. Yana gaggawa da mangariba ya fita. Muka ce mishi ina zaka je? Ya ce wajen yayan shi zai je. Ali har yanzu bai dawo ba. Nace har yanzu bai dawo ba. Sai ya ce to ba za ka kira wayan shi ba ko kuma wayan layin yayansa da ya ce zai je wajensa? Muka ce ai ba mu da shi. Ya ce ina da shi. Ya kira yayan nasa. Sai yayan nasa ya ce ai bai zo wajena ba. Shikenan yayan nashi ya tashi ya zo ya ce me ya faru ne? Kun mun waya. Sai muka ce gashi gashi ai jiya ne ya tafi, ya ce kuma wajen ka zai je.
To wannan kenan, Allah kuma ya ji kan musulmi, amin. Sai kuma wanda ya samu taimako.
Assalamu alaikum, ni ne Lurwani dan uwan Nura Ya'u. Wata baiwa Allah da ta saba taimakawa, ta taimaka an saiwa dan uwanmu magani na taɓin ƙwaƙwalwa. Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi ta hannun Tukur S Tukur. Allah ya mata tukuici da gidan aljanna.
Nawa ta bayar?
4,000. Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya mata tukuici da gidan aljanna.
Duka da fatan Allah ya saka da gidan aljanna. Yadda kuke tallafar marasa lafiya da taimakonsu, kuma Allah ya tallafe ku ya kuma taimake ku. Amin summa amin. A madadin wanda ya ɗaukar mana sautin akan na'ura Bashir Ali Ali da Adamu Abdullahi, sai abokan aiki Salisu Usainu Usman da Shamsu Kwandila Mascom da Kabiru Abubakar Sheshe. Rabiu Sadauki Kura shine jagoran shirin. Ni Tukur S Tukur da na shirya na gabatar nake cewa bisalam.